لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. فمن الذين استخلفهم الله تعالى بعد نزول هذه الآية؟ هم الصحابة. ومن الذين مكن الله لهم دينهم الذي ارتضى لهم؟ هم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فتحوا البلاد ومكنوا الدين في أقصى مشارق الأرض ومغاربها، ومصروا الأمصار الإسلامية التي نتج منها كبار الأئمة وكبار العلماء. هم الذين أسسوا الكوفة والبصرة ومصر وقيروان وطرسوس وغيرها وواسط وغيرها من أمصار الإسلام. فالتاريخ شهد لهم بأنهم صدقوا ما عاهدوا الله عليه. وإن الأرض لا تخلو من هؤلاء القائمين بأمر الله، فجاء بعدهم الذين مضوا عليهم وتخرجوا بهم وهم التابعون، وهلم جرى. ولا يخلو الأرض من هؤلاء القائمين بالحق، وهم العلماء الربانيون والعلماء العاملون. إلا أن قدر الله جل وعلا وقضاءه الذي هو الحق سبق أن لا تخلو الأرض أيضا من الملحدين، وهم لا يخفون على الله. قال جل وعلا: إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة. فالواجب على المسلم البصير في أمر دينه أن يفكر ويمعن النظر في من يصاحب، في من يحب أن يكون معه. فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: المرء مع من أحب يوم القيامة. قال أنس بن مالك: أنا أحب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأحب أبا بكر وعمر، وأرجو أن أكون معهم يوم القيامة. ونحن نحب الله ورسوله، ونحب أبا بكر وعمر، ونحب سائر أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، ونسأل الله ونرجو منه ونأمل منه أن يجمعنا معهم يوم القيامة. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، ونفعنا بهدي سيد المرسلين وبقوله القويم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala. Allah ya yi alkawari akan jin tsoronsa lada mai girma da darajoji masu ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin addu'o'insa yana cewa: Allah ka shirye ni da shiriya, ka ƙawata ni da tsoron Allah, ka yafe mun a duniya da lahira. Wannan ya nuna mana wato wanda duk yake neman ado, wanda duk yake neman ado, babu ado irin tsoron Allah. Sannan mu sani cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da yakan yi addu'a da shi yayin da yake buɗe sallar Tsakar dare da shi, sallar ƙiyamun layl, shine ya Allah, kai ne gaskiya, kuma zancenka shine kaɗai gaskiya, kuma alkawarinka gaskiya ne, saduwa da kai gaskiya ce, sa'ar ƙiyama gaskiya ce, aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, annabawa gaskiya ne, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Wannan shaida ce da koyarwa gare mu kan mu tsaya akan wannan shaida. Babu shakka a cikin Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce afillahi shak. Babu shakka a cikin zancen Allah, kamar yadda duk masana suka sani, kuma kamar yadda muka gani Allah ya tsare shi ya kiyaye shi. Babu shakka akan sa'ar alkiyama. Dukkan mai tunani ya san cewar duniyan nan ba wajen zama bace, kuma ɗan adam baya abu bisa wasa, to ballantana Allah ya san cewar akwai hisabi. Annabawan Allah gaskiya ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne. Ba wanda zai ji labarinsa ballantana wanda ya gan shi da zai yi shakka akan cewa gaskiya ne. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewar ba za a gushe ba a kowane zamani a cikin wannan al'umma da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikinta, su ne mutane da suka zo a cikin tun daga zamaninsa har Allah ya naɗe ƙasa. Ba za a gushe ba ana samun ta mutane da suke tsaye ƙyam akan gaskiya, kuma suna masu rinjaye, masu taimakawa ga wannan gaskiyar, wanda duk suka saba musu ba za su cuce su da komai ba. Haka zalika wanda duk ya ƙi taimakonsu ba zai cuce su da komai ba, har sai al'amarin Allah ya zo. Jama'a farko a cikin wannan al'umma da suka sifantu da wannan sifa su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓe su domin su zamanto sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi imani da shi, su taimake shi, su jinjina al'amarinsa, su yi sallah a bayansa, su karɓi tarbiyya daga gare shi, su yi hijira su bar gidajensu domin taimakonsa da kasancewa tare da shi, su yi jihadi ƙarƙashin tutarsa tare da shi, su kare shi sama da yadda za su kare kansu da iyalansu da 'yan uwansu, su so shi sama da yadda za su so kansu da mutanen duniya baki ɗaya. Kuma haka suka yi. Waɗannan su ne waɗanda ya sanya ƙasa ta tsarkaka da su, kuma su ne wanda Allah ya gaskata alkawarinsa gare su, wanda ya yi shi ga waɗanda suka yi imani. Allah ya ce Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani daga cikinku kuma suka yi ayyuka nagari, zai tabbatar da su, zai sanya su zamanto masu mayewa a bayan ƙasa, ya mallaka ƙasa gare su, ya tabbatar musu da addininsu da ya zaɓa musu, ya musanya musu halinsu daga halin tsoro zuwa ga halin aminci. Suna bauta min, in ji Allah, ba sa tarayya da ni da komai. Suwaye wanda Allah ya mallaka musu gabas da yamma na ƙasa, wanda suka buɗe garuruwa, suka ci daular Farisa, suka ruguza ta bayan ta yi shekara 2000, suka ci daular Rum a ƙasashen Larabawa. Suwaye suka yi wannan? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suwaye Allah ya tabbatar musu da addininsu, da addinin musulunci? Sai ka ƙidaya waɗanda suke yinsa, ba su fi mutum shida ba. Amma gashi Allah Maɗaukakin sarki da su Allah ya tabbatar da addinin musulunci, ya zamanto daular Farisa da suke bautar wuta Da cibiyoyin bautar wuta suka koma suka zamanto masallatai da ake ɗaukaka sunan Allah, ake ɗaukaka shahada ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabci. Ƙasa Siriya, wadda da ƙasar ce ta Kirista, addinin Kirista suke bi, ɗariƙar Nestoria, da ƙasashen Maghrib, abinda ya haɗa Tunis da Libya da Algeria ƙarƙashin daular Rum, da duk akan addinin Kirista suke, akan ɗariƙar Donatus da Arius. Dukkan waɗannan wurare addinin Allah ya tabbata a hannun wa? A hannun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya musanya musu daga tsoro zuwa ga aminci. Sun kasance cikin tsoro, yanda hatta lokacin yaƙin Ahzab gidajensu ba za su iya zuwa ba, mutum ba zai iya motsawa daga inda yake ba. Allah ya musanya musu suka zamanto cikin aminci. Mace za ta yi tafiya daga Sana'a zuwa ga Hadramaut, ba ta jin tsoron kowa sai Allah, sai kuma shayin kyarkeci ya zo ya ce zai ci, ya zo ya kawo farmaki ga akuyarta. Wannan aminci a hannun wa ya tabbata? A hannun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tabbatar da kan cewar su ne waɗanda Allah ya cika alkawarinsa da su. Domin suwa aka yi ma haka in ba sahabbai ba? To su suka kafa addini, suka kafa garuruwan musulunci, garuruwan musulunci da yoyin ilimi da bin Allah, suka yaye bajiman bayin Allah waɗanda suka haɗa kaifin kwanya da zurfin tunani da zurfin ilimi da hasken zuci da tsarkin gabbai. Sun haɗa tsakanin ilimi da ibada. Yau da sahabban nan ba su zamanto abinda suka zamanto ba, wanda al'umma limaman musulunci suka yi musu shaida, da ba su haifar da manya-manyan malamai irin su Sa'id ibn al-Musayyib, su Amrata binta Abdurrahman a cikin mata, su Ummu Darda, su Hafsa binta Sirin a cikin mata duk, da sauran fuqaha us-sab'a, da manya-manyan almajirai irin na Abdullahi bin Mas'ud, Shaqiq ibn Salama, da su Amir Sha'abi, wanda su kuma suka raini a bayansu manya-manyan ƙananan tabi'ai irin su Ibn Shihab az-Zuhri, su Amir Sha'abi, su Abu Ishaq as-Sabi'i, su Habib ibn Abi Habib. Su kuma suka reni bajiman malamai wanda da bazar su addinin musulunci yake rawa, su Malik ibn Anas a Madina, su Abu Hanifa a Kufa, su Al-Layth ibn Sa'ad a Misra, su Ash-Shafi'i a Makka, su Ahmad ibn Hanbal a Baghdad, Muhammad ibn Ismail a ƙasar Bukhara a Khorasan, da irinsu wanda tili, wanda kowanne daga cikinsu shaida yake ga waɗannan waɗanda suka karɓi musulunci daga hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaskiya da kyakkyawan ambato, ya nemi musu addu'a, yana tabbatar da gaskiyarsu da gaskiyar imaninsu da hasken zuciyarsu. Idan da basira ce, ba za ka taɓa kai su basira ba. Idan da zurfin tunani ne, ba za ka taɓa kai su ba. Ka duba Malik, ka duba fatawoyinsa, ka duba Mudawwana, ka ga hangen nesan Malik, ka ga zurfin fahimtarsa ga addini. Ibn al-Mubarak ya ce Maliku Allah ya fifita shi ba da wata yawan ibada ba, ba da wani yawan aiki ba, illa da wani haske na ilimi da Allah ya sa a cikin zuciyarsa. Ka duba daga bayansu a kowane ƙarni fitattun malamai waɗanda su musulunci yake rawa da bazarsu, irin su Ibn Abi Zaid a ƙarninsa Alƙairawani, da su Qadi Iyad mai Ashifa, da su Khalil ibn Ishaq mai Muktasar, da kafin su Hafizul Mashriq da Hafizul Maghrib Al-Khatib al-Baghdadi da Ibn Abdul Barr. Ka duba waɗannan bajiman malamai, sannan ka duba wanda Ya tsaya akan kare addinin Musulunci daga dukkan shubuhohi da ake kawo masa. Ibn Taymiyyah al-Harrani, Sheikhul Islam, da almajiransa su Ibn al-Qayyim da Ibn Rajab al-Hanbali da Ibn Abdulhadi da sauran mutane waɗanda addinin wanda littafansu suna nan sun cika labirare na duniya akan abin da addinin Musulunci ya zo da shi, shaida akan cewa addinin Musulunci shine gaskiya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine gaskiya. Kuma wannan shine a cika alkawarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za a gushe ba ana samun masu tsayuwa da gaskiya a bayan ƙasa, wanda duk ya saba musu ba zai cuce su ba, wanda ya ƙi taimakon su ba zai cuce su ba, har sai Allah ya naɗe ƙasarsa. To har a koyaushe ana samun su. Waɗannan su ne malamai masu aiki da iliminsu, malamai na Allah waɗanda suka gaskata Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, kuma suka bi sau da kafa ta farkin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran jagororin addini. Ƙaddarar Allah da hukuncinsa ta hukunta cewar kamar yadda Allah ya tsayar da masu tsayuwa da gaskiya a bayan ƙasa, akwai waɗanda suke su kuma 'yan kanzagin shaiɗan ne masu ilhadi, jagorori akan ilhadi, wanda wannan zamanin namu ya zo da yayata irin waɗannan da ba su mimbarai, da ƙarfafa su da kuɗi da dukiya, da ƙarfafa su da yadda za su yada maganganunsu. Kuma tsari ya zo yadda dukkan mai kururuwa zai samu masu sauraronsa ta hanyar social media. Ilhadi launi-launi ne. Akwai ilhadi ga Allah kansa, Allah bai tsira ba a wannan zamani. Akwai ilhadi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsira ba a wannan zamani. Akwai ilhadi ga waɗanda suke bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa, ajin farko a cikin su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su tsira ba. Ana ambatan su, a ja sunan su, a yi musu ashariya ta maguzawa, ana tuhuman su da cewa su suka tona, su suka wato ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan tarihi ya musu shaida da cewa su ne Allah ya cika alkawarinsa a kansu. To duniya ba za ta rabu da irin waɗannan ba, ba kuma yau aka fara ba. Akwai masu ilhadi daban-daban. Kai akwai wani a zamanin Al-Ma'mun, ana ce masa Thumamata ibn Ashras, ya ga mutane sun yi lattin juma'a suna gaggawa za su tafi masallaci. Yace kaga jakkai da shanu. Ka duba yanda wani ya ambaci sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sifan da ba zan iya faɗa ba. Yace ya yaudare su, ya batar da su. Yana ganin musulmi sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya batar da su hanya. Haka ya saki bakinsa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmi. Don haka duk waɗanda suke yin wannan ilhadi, ka duba ka ga suwaye limamansu, suwaye suka ɗora su akan wannan hanyar. Za ka samu waɗanda suka ɗora su akan wannan hanyar mutane ne waɗanda suke sun shahara da saɓon Allah, mashaya giya, masu shan kayan maye, masu rashin ganin girman Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, wanda sun ɓoye kafirci da munafinci a cikin zuciyarsu, amma kalmomin kafircin suna bayyana, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Zaka san su daga irin karya harshen da suke yi da zance, zai bayyana ala falatati lisahihim, ala falatati alsinatihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Abinda zukatansu suka ɓoye yafi wannan muni. Don haka nasiha gare mu musulmi, mu san mu riko da wannan abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Allah gaskiya ne, zancen Allah gaskiya ne, alkawarin Allah gaskiya ne, saduwa da Allah gaskiya ce, sa'ar alkiyama gaskiya ce, aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, annabawa gaskiya ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne. Kar ka bar abin da zai raba ka da gaskiya.
Ka je ka shiga kabari ka sadu da Allah. A lokacin nan ka ce rabbirji'un, Allah kuma yadda ni. Allah zai ce maka kalla, ba za ta taɓa wannan. Duk wanda ya shiga kabari ba zai dawo ba. Mu kiyayi masu ilhadi waɗanda suke ƙoƙarin su raba mu da wannan gaskiya, waɗanda limamansu akan ilhadin nan mulhidai ne da sauran Yahudawa da Nasara, irin su Goldziher, irin su Joseph Schacht, irin su Jim Ball, wanda shine ya so ma fitar da nazariyar tunanin cewar wai Anas ba a taɓa yinsa ba, ƙirƙiro shi akai. Anas ibn Malik ƙirƙiro shi akai. Arnold Juynboll shine ya kawo wannan magana, kafiri. Amma ka samu waɗanda suke maimaita irin waɗannan shubuhohi da waɗannan ilhadai sun ɗauke su zamanto limamai. Ba za ka sami limamin duk wanda yake inkarin gaskiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ba, ko abin da al'umma ta yi shaida ga kan cewa a kansa suke, ba za ka same shi daga wani daga cikin jagororin musulunci. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce annabawa wasiyarsu shine mu zamanto malamai na Allah. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Ku zamanto malamai, ku zamanto na Allah saboda karatun littafin Allah da kuke yi da kuma maimaita karatunsa da kuke yi. Ka jibinci waɗanda za su karanta maka littafin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ka zamanto mutumin kirki, mumini, sadiki, mai son Allah da manzansa, mai son masoya Allah da manzansa. Kar ka zamanto wanda za su nuna maka wai ka gano cewa addini ga baki ɗaya rufa-rufa ake, Alƙur'ani rufa-rufa ake yi, ko hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin su Bukhari rufa-rufa ake yi. Babu rufa-rufa a cikin addini ga duk wanda ya san shi. Wanda duk za su gaya maka wannan, ka sani kan cewar jagororin bata ne, kuma akwai su. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawi walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawa famathaluhu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath dhalika mathalu al-qawmi alladhina kadhabu biayatina faqsus al-qasasa la'allakum tatafakkarun. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفقهم لما فيه صلاح العباد والبلاد. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم نجنا من هذا الوباء واكشفه عنا وعن العباد والبلاد، إنك على كل شيء قدير وأنت أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.